Mai sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zinatu kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Khadija wacce take kuka tana cewa an kashe mata iyaye, sai Aisha ta tashi tana tangaɗi ta nufi inda take ta rungume ta, suka shiga wani irin kuka mai ban tausayi mai tsuma zuciyar mai saurare. Bala shi kan gefe ɗaya ya koma ya zauna yana fara karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma asabu min musibatin illa bi iznillah. Tabbas babu wata musiba da za ta faru da babu wata musiba da za ta same ka sai da izinin Allah. Yanzu shi kenan abokin nasa ma ya rasa sa, ƙanwar da ta rage mishi ita ma babu ita. Sannan kawu Lawan babu shi, Inna Azumi babu ita, saura Aisha kaɗai. Yanzu su kaɗai suka rage, yanzu bai san yadda zai yi ba, ba shi da dangi, bai san wanda zai tunkara ba. Allah ka zama gatana, Allah ka kare ni, Allah ka kare ni. Yana faɗin haka yana kuka, su ma kukan suke yi. Bayan gari ya yi haske, rana ta fito, jama'ar gari waɗanda suka rage suka fito suka kalli ɓarnar da aka yi musu da jimamin abin, suka kama duka 'yan uwan nasu waɗanda Allah ya ɗauki rayukansu a wannan hatsaniyar. Suka yi masu sutura, a ciki kuwa har da ahalin gidan su Bala. Bayan an yi musu kowanne sutura an binne shi. Bala ne zaune, Aisha na kusa da shi, Khadija na kusa da Aisha, dukkaninsu sun yi tagumi, kowa na tunanin makomar rayuwarsa. Aisha ce ta kalli Bala ta ce, "Yaya Bala, yanzu ya zan yi? Yanzu ina zan je? Yawanci mutanen duk an kashe su, wasu kuma duk an tafi da su. Yanzu babu inna, kuma gashi ba Fauziya. Kai kaɗai ka rage min, don Allah kai ma kada ka bar ni." Ita ma Khadijan kuka ta fara yi tana cewa, "Ba ni da kowa sai Yaya Umar, kuma Yaya Umar ban san inda yake ba. Babu shi a gawarwakin nan, ko dai sun kama sa ne? Ni dai ban sani ba, shi kaɗai nake jin zai iya kulawa da ni." Umar, wanda shigowarsa garin kenan da safe domin jiya bai kwana a ciki ba, yana wajen Katsina. Yana shigowa kuwa aka ba shi labari marar daɗi. Da ya je gidansu kuwa bai ga ƙanwarsa ba, domin an sanar da shi iyayen nasa sun rasu, ƙanwarsa kuma tana gidansu Bala. Kai tsaye gidan ya nufa, yana zuwa kuwa ya same su a ƙofar gida. Sun yi shiru, kowa zancen zuci yake yi. Yana zuwa ko ya rungume ƙanwarsa yana kuka, ita ma sai ta kama kuka. "Ashe Yaya Umar baka mutu ba, ina ka shiga? Yanzu kaga babu inna babu baba, yanzu na zama ni kaɗai sai kai. Ba mu da kowa a garin nan, kai ma ka sani duk an kashe su. Su ɗin ma da suka rage mana babu su. Allah ka zama gatanmu, Allah ka zama gatanmu." Cewar Bala yana kallon Umar da kuma Khadija. Aisha ce ta kama hannunsa, "Ni kuma kai ne kaɗai nake da shi Yaya Bala, don Allah kar ka bar ni, ka riƙe ni amana kamar yadda iyayena suka riƙe ku amana. Na san ba za ka cutar da ni ba, ka zame min uwa da uba, ka zame min gatan maraicina. Tabbas zan kula da ke, a halin yanzu ba ni da kowa sai ke, duk sun rasu sun tafi sun bar ni. Fauziya ta tafi ba tare da burinta ya cika ba. Ɗahiru abokina ya tafi sanadiyyan zuwa garinmu. Tabbas da na san haka ne, da ban bar shi ya biyo ni ba. Da tuni yana can yana rayuwarsa, amma na kawo sa inda rayuwarsa ta salwanta. Laifina ne da ban bar sa ba." Umar ne ya dafa abokin nasa sannan ya ce, "Komai da ka ga ya faru a rubuce yake. Ko da Ɗahiru bai zo Katsina ba, dama wa'adin shi ya ƙare, zai iya mutuwa a duk inda kuma yake. Ka yi haƙuri Bala, haƙiƙa kana cikin jarabawa kamar yadda nake ciki ni ma, amma mu rungumi ƙaddararmu mu bar wannan jiha domin ba ta da tsaro barantana kuma kariya. Hukuma babu ruwanta da mu, ko da sun zo bincike kaɗan suke yi, daga nan ba za a ƙara ganin su ba. Don haka kawai mu nema wa kanmu mafita, ba mu zauna mu yi ta kuka ba, domin kuka ba shi ne zai taimake mu ba." "Tabbas haka yake," cewar Bala. Tashi suka yi suna tattaunawa a kan su koma cikin gari. Sai Bala ya ce su koma cikin Kano su nemi sana'a har lokacin da Allah zai buɗa musu. Umar ne ya kalli Bala sannan ya ce, "Bala, ina son wata alfarma a gare ka idan har ba za ka ƙi ba."
Bala ya ce, ina jin ka Umar, wace irin alfarma ce? Ina son ka auri Khadijatu, domin ta hanyar hakan ne kawai zan iya sama mata da farin ciki. Shiru ya yi sannan ya kalli Aisha wacce ke gefensa. Na san abin da kake tunani, cewar Umar, za ka iya auren su gaba ɗaya tunda dukkaninsu ƙannenka ne. Murmushi ya yi a cikin zuciyarsa, shi da ba shi da wata tsayayyiyar sana'a, barantana har ya kula da kanshi, ga kuma wasu mata. Amma kasancewarsa mutum mai tausayi da kuma sanin zafin maraici da kuma sanin zafin rayuwa, sai ya ce ya amince. Ko da suka isa gidan Malam Jafar suka sanar da shi abin da duk ya faru, har da hawayensa da ya tuna Ɗahiru, sai ya ce ba komai, inna Allaha ma'as sabirin, kowane rai yana tare da mutuwa, kuma dukkaninmu za mu mutu, Allah ya ji ƙansu, Allah ya musu rahama. Ba tare da ɓata lokaci ba, Umar ya sanar da shi abin da ya shirya. Ranar Juma'a misalin ƙarfe 12, lokacin an idar da sallar Juma'a, aka ɗaura auren Khadija Sani tare da Bala Tsalha. Sannan kuma aka ɗaura auren Aishatu Lawan da Bala Tsalha. Umar shi ya wakilcin ƙanwarsa, shi kuma shi ya wakilcin kansa da kansa a auren matan guda biyu dukansu. Mutane suka fara sa musu albarka, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taya ka riƙo. Sai ya fara tunanin inda zai ajiye su. Malam Jafar ne ya kama musu haya a kusa da su. Gida mai ɗaki uku, ɗaki ɗaya na Khadija, ɗaki ɗaya na Aisha, sai ɗaki ɗaya wanda Umar yake kwanciya, wani sa'in har da Bala. Rayuwa ta shuɗe inda kwanaki suke ta tafiya, satuttuka na tafiya, watanni suna tafiya, inda kasuwancin da suka fara tun da kaɗan da kaɗan da kaɗan abun har ya girma. Da shi da Umar suna da ƙwazo sosai kuma sun jure zafin rana, sun jure zafin wahalar nema, sun tsaya sun dage tun suna samun kaɗan-kaɗan har sun fara samu da yawa. A halin yanzu dukkaninsu gini suke yi, shi ma Umar ya kusa aure domin ya samu wacce yake so. Kun san rahamar Allah da yawa take kuma ƙofofin Allah suna da yawa, babu wacce ake rufewa. Cikin ikon Allah kuwa kasuwancin da suka fara yi ya bunƙasa, suka buɗe katafaren shago a Goron Dutse wanda ake sai da kayayyaki na mata a ɓangaren takalma da jakunkuna da takalma da lesussuka, ƙyale-ƙyale dai na mata, kuma suna samun kasuwa sosai. Bayan shekara 2 sun gama ginin da suke yi, babban gida mai kyau da tsari wanda yake da sashi guda huɗu. Kasancewarsu abokan juna kuma aminan juna, suka ce guri ɗaya za su zauna. Ɓangare ɗaya na Khadija da kuma kishiyarta wato Aishatu. Suna zaman su lafiya babu hatsaniya, kowacce tana kishinta, amma kishi irin na Musulunci, suna zaman lafiya da zumunci kasancewarsu ƙawaye ne tun suna yara har zuwa wannan lokacin. Duk wacce ta tuna abin da ya faru da iyayenta sai ta zubar da hawaye, kasancewar cin zali da aka yi musu, aka raba su da garinsu, aka raba su da iyayensu da 'yan uwansu. Bala yana iyakacin bakin ƙoƙarinsa ganin ya ga ya kyautata musu, ya kuma cire musu damuwar maraicin da suke ciki. Kuma alhamdulillah Khadija ta haihu, ta haifi ɗa namiji wanda aka saka masa Aliyu, wato Aliyu Haidar Zaki mazan fama a wajen yaƙi. Bayan shekaru 6 abubuwa da yawa sun shuɗe, Khadija yaranta biyu da Aliyu da kuma Mamman. Ita kuma Khadija yaranta guda ɗaya wanda yake da suna Sani. Aliyu yana da shekara 7, Mamman yana da shekara 4, shi kuma Sani shekararsa 6. Shi ma Umar bayan ya yi aure ya sami haihuwar yarinya mace wacce ake kiranta da Karima. Suna zaman su lafiya su su uku. Matar Umar Faruk asalin Bahaushiya ce wacce ya haɗu da ita a Goron Dutse. Tana da kirki sosai kuma tana da halin girma kasancewarta 'yar gidan manya. Bala ya zama shahararren malami inda kasuwancinsa ya ƙara bunƙasa, har magani yakan iya bayarwa ɓangaren rubutu da kuma karya sihiri, addu'o'i ga ƙananan yara.
Mutane da yawa suna girmama sa kasancewarsa mutum mai sauƙin kai, yana da kyauta kuma yana da kyautatawa maƙota. Ya yi ƙara abokai sosai, wasu mutanen kirki, wasu ba mutanen kirki ba. Duk yacce kake nufinsa da sharri, shi kuma sai ya maida maka da alkhairi. Duk wanda ya cuce shi baya rama da matsayinsa da kuma wane ne. Wata rana ya dawo daga kasuwa, a hanyarsa ta dawowa sai ya kusa buge wata yarinya wacce take ƙoƙarin tsallakawa ta dawo daga makaranta. Wani wawan birki ya taka wanda hakan ne ya tsorata yarinyar ta kusa faɗuwa. Fitowa yayi yana duba ta, shi a tunaninsa ya buge ta, amma sai ya ga ta tashi tana karkaɗe jikinta tana cewa babu komai. Sai ya tambaye ta, ina za ki je da wannan yammaci haka? Na dawo daga Islamiyya ne, ina neman abun hawa wanda zai maida ni gida kuma ban samu ba. Sai ya tausaya mata ya ce, ina ne gidan naku? Sai ta faɗa mishi a inda take, ita a Bacirawa take, amma wace Islamiyya ce wannan? Murmushi tai tana niyan bin gefensa ta wuce, amma sai ya ce, idan ba damuwa ki zo in kai ki tunda na ɓata miki lokaci. Da ƙyar ta amince domin da ta turje, amma ganin yadda ya dage shi ma kuma gashi babban mutum, sai ta yarda ta bi shi. Inda suka hau mota yake kallonta yana saƙa wani abu a cikin ransa. Bayan ya kai ta gidan nasu sai ya gaisa da mahaifinta wanda lokacin da ya sauke ta suka haɗu. Tambayarsa ya yi wane ne kai, sai ya ce a hanya ya ganta za ta dawo gida kuma ba abun hawa don ka san yamma ce. Godiya ya yi masa sannan ya ce, na gode sosai Fatima, ki je gida maza, mamarki tana neman ki. A nan ne ya ji sunan yarinyar, sai ya ji sunan ya masa daɗi. Komawa ya yi mota ya nufi hanyar gida bayan ya ƙarasa Goron Dutse wanda a nan suka yi ginin su, ba su bar kusa da Malam Jafar ba. Yana zuwa ko gida matansa suka tarbe sa, amma Mamman da ya gansa sai ya ɗauke kai ya haɗe rai ɗan ƙaramin yaron. Sauran yaran nasa ne guda biyu suka nufo shi suna barka da zuwa baba. Kamar yadda suka saba ko da yaushe sai ya tambaye su me aka koya musu a makaranta. Idan an fara karatun Alkur'ani sai Mamman ya fara kuka, sai a fitar da shi daga ɗakin. Wannan al'amarin na matuƙar bawa Malam Bala mamaki da kuma tsoro. Me yasa yaron nan baya son karatun Alkur'ani? Daga an fara sai ya fara kuka duk ya bi ya ishi mutanen gidan. Wannan abin na damunsa amma bai san yadda zai yi ba, sai dai addu'a Allah ya kare mishi yaronsa. Bayan wani lokaci soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin Malam Bala da kuma Fatima wanda iyayenta suka fahimta. Ba a ɓata lokaci ba kuwa aka ba shi aurenta. Bayan auren Fatima da kwana 7 ta fara amai alamar laulayi. Ko da aka je asibiti aka sanar da shi ciki ne da ita, abin ya masa daɗi sosai. Matansa ne Khadija da Aisha suka shiga ɗawainiya da ita har lokacin da ta haihu, sai ta haifi kyakkyawan yaronta wanda ke kama da ubansa sak. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa sai ya masa huɗuba da Umar Faruk. Umar abokinsa ko ya ji daɗi ganin takwaran da aka yi masa, sai ya ɗauki san duniya ya ɗora wa yaron nan. Ko kaɗan baya bari a taɓa sa, kuma yakan iya bayyana soyayyar shi fiye da soyayyar yarinyar shi Karima, wanda hakan ta fara tsanarsa tun tana ƙarama. Bayan shekara 2 Fatima ta ƙara haihuwan wani matashin saurayin aka sa mai Abbas. Shi kuma Abbas yadda ka ga Fatima haka yake. Har izuwa wannan lokacin Mamman baya da fara'a kuma baya son shiga cikin mutane. Kaf a cikin 'yan uwan nasa babu wanda ya fi tsana fiye da Umar, kasancewar yadda abokin mahaifinsa Umar yake nuna mishi soyayya fiye da su, kuma babansa ya nuna ƙarara shi ya fi so. Abun nan na ɓata masa rai. Zuwa yanzu shekarun Mamman kusan 9 ne zuwa 10. Ya yi wayo sosai, yana zuwa makaranta amma baya wani karatu saboda ba shi ne a gabansa ba. Halayyarsa da ɗabi'unsa ta sha bambam da ta 'yan uwansa. Khadija ita ce mahaifiyarsa, tana fahimtarsa a duk lokacin da yake wani abubuwan kamar mai shafan jinnu. Amma bata taɓa gaya wa Malam Bala ba saboda kada hankalinsa ya tashi.
Amma wani abin idan yayi yana tsorata ta, wani sa'in sai ya dinga magana kamar ba shi ba yana cewa sai ya ɗau fansa, sai ya rama, sai ya ɗau fansa, sai ya rama. Abin na ba ta tsoro amma ta bar abin a cikin zuciyarta. Yaro ƙarami kamar wannan yana sai ya ɗau fansa sai ya rama, ta sani sarai ba shi kaɗai ba ne ba, alama yana da shafan aljanu. Rayuwa ta ci gaba da tafiya yadda kwanaki suke shuɗewa, watanni suna komawa shekaru. Zuwa yanzu samarin gidan sun zama manya-manyan samari, Malam Bala girma ya kama sa. Wata kyakkyawar mota ce ta yi fakin a harabar wani ƙatoton gida mai ɗauke da tanƙamemen gate. Horn ya shiga zabgawa, mai gadi sai ya buɗe masa ƙofa. Ganin motar da ta shigo cikin gidan sai ya fara washe baki. Mai arzikin gidan nan ya dawo, mai mutuncin gidan nan ya dawo. Barkanka da dawowa ubangidana. Umar Faruku, sai da kai Umar Faruku, an buga da kai an barka, kainuwa da shan Allah. Har Allah Allah yake yi ya yi fakin ya tsaya domin ya godewa wannan mai gadi nasu da yake rafka mai kirari. Wani kyakkyawan saurayi ne ya fito daga cikin motar, fuskansa ɗauke da murmushi. Ƙarasawa ya gurin mai gadin suka gaisa yana cewa, kai ko wannan kirari haka, ai sai ka sa ƙwaƙwalwar mutum ma ta yi bindiga ba kansa ba. Mai gadin ya ce, ai mai gida wannan kirarin duk naka ne. Yaushe a gari haka, bayan shekaru da yawa, gidan nan wallahi ya yi baƙi babu kai. To baƙi kamar yaya? Ai ka san tauraron gidan baya nan. Duk yaran gidan nan sai ni? To ni fa a wajena kai ne tauraro. Murmushi Umar ya yi sannan ya ce, kai dai wallahi mai sunan baba kana da abin dariya. Bari na ƙarasa ciki domin in na tsaya a nan ko, za ka ƙulle min cikina a nan gaba kaɗan. Dariya yayi yana cewa sai da kai ogana, ni fa yaronka ne. Umar ya faɗa yana waiwayowa. Mai gadin sai ya yi murmushi yana cewa Allah ya tsare ka ya kare ka yaron albarka. Yana shiga tanƙamemen falon kuwa murmushinsa ne ya faɗaɗa ganin mahaifinsa da kuma iyayensa su su uku a zaune. Sun saka wani matashin saurayi a gaba da alama faɗa ake mishi. Sallama ya yi, dukkaninsu suka ɗago kai suka kalle shi. Bala ne wanda girma ya kama shi har ya fara furfura, amma kamanninsa ba su ɓata ba, ya kalle sa ya yi murmushi. A'a, ka ga Faruk, yaron kirki. Yaushe a gari haka? Wannan irin zuwa babu sanarwa? Wannan ai shi ne zuwan bazata. Ƙarasawa kusa da mahaifin nasa yayi ya gaisa. Suka gaisa da sauran iyayen nasa. Mahaifiyarsa ya kalla da alamar damuwa a fuskarta. Mama lafiya kuwa? Kamar baki da lafiya? Fatima wacce ita ma girma ya fara kama ta, ta ce wallahi Faruk lafiya ƙalau ba lafiya ba, yayanka ne baya ji, ɗabi'unsa kamar ba na ɗan adam ba. Juyawa ya kalli
Umar juyawa ya kalli ɗan uwan nasa wanda fuskarsa take a murtuke, sannan ya ce, Yaya Mamman lafiya? Menene yake faruwa? Wanda aka kira da Yaya Mamman tashi yayi tsaye yana ƙarewa dukkan iyayen nasa kallo. Sannan ya kalli Umar Faruk sai ya saki tsaki. Ya juya da alaman zai bar falon. Mahaifinsa Bala ne ya ce, Mamman ba magana ake maka ba, wannan wace irin ɗabi'a ce ka kwaso? Menene yake damunka? Labarin da na ji gaskiya ne? Da gaske kana shaye-shaye kuma har gidan giya kake zuwa? Subhanallahi, haba malam, cewar Khadija kenan mahaifiyar Mamman. Wannan wace irin magana ce, ya za ka dinga wannan furci a gaban ƙaninsa? Sai ka sa ai ya raina sa. Khadija ba ruwanki, magana nake da ɗana. Bala ya faɗa cikin fushi da zafin rai, domin ya ga da alama ita take ɗaurewa ɗan nata kai. Da saninta duk abin da ke faruwa. Haba Malam Bala, ai bai kamata ka rufe mamarmu da faɗa ba, saboda ba ita ta karto man ba. Tashi tsaye ya yi Bala jin ɗan nasa ya kira sunan nasa gatsal. Babu ko ladabi barantana biyayya. Mamman anya kana cikin hankalinka kuwa? Ka san abin da kake faɗi?
Mahaifin naka kake wa irin wannan magana babu tausasawa? Cewar Fatima kenan, mahaifiyar Umar Faruk. Domin ganin al'amarin nasa so yake ya wuce gona da iri. Abin ya bar kan 'yan uwansa ya koma kan iyaye kuma. Wani irin kallo ya watsa mata mai cike da tsana da kuma irin ke ɗin baki isa ba. Khadija, wacce take mahaifiya ga Mamman, ta ce wa Fatima, "Ke Fatima, ki san irin furcin da za ki dinga yi masa, saboda ko da ya miki rashin kunya nan gaba ke kika siya da kuɗinki." Malam Bala ne ya daka masa tsawa dukansu. Ya isa, ya ce, ya isa na ce muku, ya isa. Ya isa don Allah. Wai me yake shirin faruwa a cikin gidana ne? Ɗan da na haifa ne yake sa in sa da ni? Ɗan da na haifa ne yake kallon tsakiyar idona yana gaya min magana? Tsaki ya ja, ya fita daga cikin falon. Bala ya bi shi da kallon mamaki. Umar Faruk shine ya bi bayan yayan nasa. Yana girgiza kai da wannan al'amari. Yana ƙoƙarin fita daga gidan gaba ɗaya ya sha gabansa. Haba yaya Mamman, me kake yi haka ne? Hankalin baba fa ya tashi. Sannan me yasa kake hararan mamarmu? Ko ita ɗin ba mamarka ba ce? Ai ita ɗin kishiyar mahaifiyarka ce kuma matar babanka ce. Yanda za ka girmama mahaifiyarka haka za ka girmama ta. A gaskiya ban ji daɗin abin da ka yi mata ba, kuma ban ji daɗin yadda ka amsa wa baba maganarsa ba. Wani irin mari ya watsa masa, wanda sai da ya sa hannunsa ya riƙe kuncinsa. Sannan Mamman ya ce, "Ka ga Umar, ka fita daga sabgata. Wallahi na tsane ku, ba na son ku a rayuwata. Na tsane ka, na tsane ku dukanku. Don haka kar wanda ya ƙara shiga rayuwata. Ina ruwanku da abin da zan yi? Ina ruwanka? Ina ruwanka? Idan mahaifiyarka ce, ai ni ba ita ta haife ni ba. Kuma duk wanda ya ƙara shiga sabgata na daina ragawa kowa. Na daina ɓoyewa ni wane ne. Tunda ba kashe ni za ku iya yi ba. Na daina ɓoyewa, na daina. Ni nan da ka ganni mugu ne azzalumi. Kuma ni inda ka ganni maye ne kamar yadda aka zo aka gaya wa babanmu. Kuma ina shaye-shaye, ina zuwa gidan rawa. Sai me? Na ce sai me? Sai me? Na ga ɓoye-ɓoyen ba abin da zai kai ni. In na faɗa me za a yi min?" Mamman ya ci gaba da masifa. Umar Faruk dai yana tsaye yana kallon sa da mamakin marin da ya masa kamar ba hannun mutum ba. Tafiya ya bar shi a harabar gidan yana ta ruwan bala'i. Shiga ya yi cikin gidan inda ya tarar da mahaifiyarsa ce kaɗai a falo, sauran duk sun kama gabansu. Kama ta ya ce, "Mama, ya na ganki a zaune ke kaɗai?" Kallon ɗan nata tai, idanunta dab da ƙwalla. Sannan ta ce, "Umar, ba taɓa ci min mutunci irin na yau ba. Sannan, ko ni ban haife sa ba, ai ni matar ubansa ce. Ko ba zai mutunta ni ba, bai kamata ya dinga hararata ba. Haka fa jiya, maganar da ya faɗa min ta matuƙar gigita ni. Akan kawai na tare shi ina gaya mishi gaskiya. Sai ya hankaɗe ni yana ce min banza sakarya. Yaya Mamman ɗin?" Cewar Umar. Da gaske nake, al'amarin nasa ya girmi tunanina. Kullum cikin sa'insa suke da shi da mahaifinsa. Mahaifinku yana cikin damuwar wannan al'amari. Yanzu fa ko aiki baya iya yi sosai. Girma ya kama mahaifinku, ku haɗa kai, ku taimake shi yadda ya taimaki rayuwarku, ya ba ku ilimi, ya kula da komai naku, ya kula da tarbiyyanku. A yanzu ƙarfi ya cin masa. Ku ne yanzu za ku kula da shi. Don Allah ku taimaka wa ɗan uwanku ya dawo kan hanya. Ban san wani irin abokai ne da shi ba. Ba wani aboki, babu wani sharrin abokai. Ya ɗauko wata ɗabi'a ce wacce samsam ba za a lamunta a cikin gidan nan ba. Ni fa gani nake yi kamar ba shi kaɗai ba. Don wallahi wani irin mari da ya mun ko a waje, ji ne kamar ba mutum ne ya mare ni ba. Dan dai yanda nake da juriya sai da na ji ƙwalla a idona. Zafin na ji kamar saukan wuta. Kawai ki fita daga sabgar shi mama. Umar Faruk ya faɗa yana kama hannun mahaifiyar tasa ya nufi da ita ɗakinta, domin abin ya kai shi ƙarshe. Wato cin fuskan da yake wa mahaifiyarsa kenan har ya kai ya tunkuɗe ta ya kira ta banza. Lallai Mamman ɗin nan ma. Khadija ce zaune a kan gadonta, ta zabga uban tagumi.
Tunani take yi wani irin al'amari ne yake shirin faruwa da su, me ɗanta yake son ya zama. Izuwa yanzu ta fuskanci yaron nan akwai jinnu a tare da shi. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, tabbas dole na nema maka magani. Tun kafin zaman lafiyan da ake yi a gidan nan ka tarwatsa shi, domin na ga alama yaro guda ɗaya ya addabi mutane. Ban so ɗana ya zama mutumin banza. Zan yi iya yina na ga ka dawo kan hanya, in raba ka da wannan ciwon da yake damunka. Wayarta ta ɗauka ta danna sannan ta kira. Ana ɗagawa kuwa ta ce, Hajiya Lubabatu, don Allah ki zo ki raka ni gurin wannan malamin domin na karɓo wa ɗana taimako. Wallahi aljanu ne suke damunsa. Ta ɗan jima da alama sauraron abin da ake ce mata take ji. Daga baya sai ta ce, to shi kenan, bari na tashi na shirya. Hijabi kawai ta ɗauka ta sanya, ta ɗauki jakarta ta sa wayanta a ciki. Fita dai ta tafi ɓangaren Malam Bala, ta nemi izininsa za ta ɗan je wajen ƙawarta maƙotansu. A halin da yake ciki a yanzu baya son dogon surutu, idan ya ce zai hana ta, za ta fara mishi magiya, sai kawai ya ce Allah ya tsare. Fita ta yi fuskanta da damuwa, da alama abin da ke damun mijinta ya dame ta ita ma. A hankali ta furta, zan nemo mana magani kuma zan sama mana mafita insha Allahu. Tana ƙoƙarin fita ta ji ana kiranta, Yaya, Yaya Khadija, Yaya Khadija. Ko bata waiwaya ba ta san wace ce ke kiranta. Muryar Zainab ce, matar yayanta Umar. Waiwayawa ce ta kalle ta, tana tafiya a hankali saboda cikinta ya tsufa sosai. Ina za ki je Yaya Khadija? Wallahi tun ɗazu nake so in shigo ɓangaren naku saboda na ji hayaniya tana tashi. To amma bana jin daɗi ne. Menene yake faruwa? Khadija ta kalli matar yayan nata ta ce, Zainab ki kula da kanki. Zainab bana son kina zuwa sashinmu, bana son kina yawan zuwa ɓangaren mu. Kin ga ke mace ce mai ciki. Haka ne. To amma ina za ki da alaman fuskanki kamar kin yi kuka, kamar kina cikin damuwa. Khadija ta ce, idan na dawo za mu yi magana, ki koma ciki. Allah ya sauke ki lafiya. Amin. Ta juya ta koma ɓangaren nata. Har ga Allah duk abin da yake faruwa a ɓangaren nasu tana ji. Tana so ta fita a lokacin amma saboda ɗan ciwe-ciwen da yake damunta ga ƙafarta ta kumbura. Hakan ne ya hana ta tashi. Kuma sannan Khadija ta hana ta zuwa ɓangaren. Bata san me yasa ba, sai dai ita ta zo mata in tana buƙata. Bayan sun haɗu ita da ƙawar tata, kai tsaye gurin malamin ta raka ta. Ko da suka je kuwa, mata ne sun kai kusan su biyar, kowacce da abin da ya kawo ta. Bayan layi ya zo kansu, da ita da ƙawar tata Hajiya Lubabatu suka shiga ciki bakinsu ɗauke da sallama. Ɗan ƙaramin ɗaki ne wanda yake saukar baƙinsa. Ɗakin shimfiɗe yake da kafet. Babu kujeru sai dai kafet ɗin yana da laushi. Zaune yake a kan sallaya. Ya tankwashe dukkan ƙafafunsa. Suna isa kuwa bayan sun yi sallama ya amsa musu. Zama suka yi suka fara gabatar da abin da ya kawo su. Khadija cewa ta yi, ina so na sama wa ɗana magani. A matsayinka na malam wanda ya san aikinsa kuma an ce kana cire aljanu. Yarona yana fama da sharrin shaiɗanu. Ko shakkar gaya mana magana baya yi. Sannan sai ya dinga wasu surutai kamar ba ɗan mutum ba. Kwata-kwata baya da fara'a, baya son shiga cikin 'yan uwansa, kuma baya son shiga cikin mutane. Sannan a gari an fara kawo wa mahaifinsa shakku akan cewa ya kula da ɗansa. Wasu suna ce mai maye, abin bana jin daɗi malam, a taimaka. Ta faɗa hawaye na zubowa akan fuskarta. Ƙawar tata sai ta ce, ki haƙuri, ai kin zo inda za a share miki kuka hajiyarmu. Gurin malami ne fa, sittin sittin biyu ce a kan shi in gaya miki. Ya san yadda zai yi ya baki magani. Murmushi ya yi, sannan ya ce, tabbas zan baki magani, amma domin dakatar da ɗanki, dole sai kin yi min wani abu. Kamar me kenan? Cewar Khadija. Tabbas yaronki da kwai wani baƙin ruhi da ke ɗawainiya da gangar jikinsa. Sannan kuma Duk wani ɓarna da ake yi shi yake aikatawa, ba ɗanki ba ne ba. Kamar yadda kika ce shafan jinnu ne, tabbas shafan su ne. Amma sai ya yi shiru. Amma me? Cewar ƙawar tata. Malam, me kake nufi kenan? Malamin ya sauke ajiyar zuciya sai ya ce, akwai wata ƙungiya da zan haɗa ki da ita, tabbas su ne kaɗai za su iya taimakon ki. Amma ni kam idan na ce zan shiga wannan sha'anin, ni ma zan iya shiga matsala. Ban gane ba, wace ƙungiya ce? Ta taimakon al'umma, musamman irin wannan matsalar. Matsalar ɗanki tana da girma sosai, sannan baƙin ruhin da ke jikinsa mugu ne, yana da ƙarfi sosai. Ba tare da wani dogon tunani ba Khadija ta ce, na amince zan shiga ƙungiyar in har ɗana zai samu lafiya kuma farin cikin cikin gidanmu zai dawo. Ƙawar tata ce ta kalle ta, kin amince har ranki za ki iya shiga ƙungiyar? Menene zai hana, Hajiya Lubabatu? In dai hakan zai sa hankalin ɗana ya dawo jikinsa, farin cikin gidanmu ya dawo. Kina jin fa abin da ya ce, idan har ban taimake shi ba, gidan nan dab yake da kamawa da wuta. Ba na son dangina su shiga matsala, su kaɗai suka rage min, kin san ba ni da iyaye, sun rasu. Da alamar tausayawa Hajiya Lubabatu ta kalle ta. Amma kin san wace ƙungiya ce kuwa? Kuma wace ce, in dai na taimako ne, zan shiga kawai. To ai shi kenan, malam ta amince. Wani zobe ya ɗauko daga aljihunsa sannan ya bata. Ya ce ta sanya a hannunta, daga yanzu ta zama cikinsu. Karɓa ta yi ba tare da ta yi wani tunani ba ta saka a yatsunta. Sannan ya ɗauko wani abu a cikin roba kamar jini jawur. Wannan magani ne, ki karɓa ki sha, domin kariya ce kar wannan baƙin ruhin ya lahanta ki da ke jikin yaronki. Karɓa ta yi tana shinshinawa, da sauri ta dawo da shi. Tana cewa, wannan ai ƙarni yake yi kamar jini. Ba jini ba ne ba, magani ne haka yake, ki daure ki sha, cewar ƙawar tata. Matse hanci ta yi, sannan ta kama ɗiɗɗika sai da ta shanye shi tas. Tana so ta yi amai, har ga Allah wannan abu ba shi da daɗi. Ga wani ƙarni da yake yi. Ruwa ya miƙa mata sannan ya ce ya yi tofi a ciki na addu'a ne. Karɓa ta yi ta kurkure bakinta ta haɗiye, ta shanye ruwan dukkansa. Sannan ƙawarta ta ɗauko cingan mai yaji ta bata ta ce, ki manta da sha'anin kawai. Shiru ta yi jin abu na mata yawo a cikin kwanyar kai. Ƙawar ta ce ta ce, tashi mu tafi tunda aiki ya gama. Ita har ga Allah bata san ma abin da ke faruwa ba, domin ji take kamar ba ita ba. Tashi ta yi kawai ta yi gaba ba tare da ta jira ƙawar ta Lubabatu ba. Lubabatu ce ta kalli malam sannan suka sakar wa junansu murmushi. Za ka iya fitowa Alhaji Bello, aikin da kake so an riga da an kammala shi. Wani tsoho ne ya fito yana ƙyalƙyala dariya, irin dariyan nan ta mugunta. Tabbas wannan Bello ne abokin Bala domin kamanninsa ba su ɓata ba duk da ya tsufa sosai. Dariya ya ci gaba da yi. Sai da ya dariya mai isarsa sannan ya kalli malamin ya ce, an gaishe ka fitinanne, mugu azzalumi. Tab, da mutane sun san wane ne kai. Wallahi, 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 ka san Allah sai sun tsine maka albarka. Kai wataƙila ma a samu wanda zai kashe ka. Malamin ya tashi shi ma yana dariya. Wane mutum? Ai ko jinnu na fi ƙarfinsu barantana wani shi mutum. Ai nan da kake gani na, wallahi, ba dai mutum ba wallahi. Ku dai, wallahi ku ji tsoron Allah. Wai mai Bala ya muku ne har yanzu ba za ku ƙyale shi ba kuke bibiyar mai ahali? Cewar Hajiya Lubabatu, ke dai babu ruwanki. Aiki muka saki kuma kin riga kin yi. Sakamakon ki kuma da dare za a ƙaddamar miki. Murmushi ta ce, to ni zan tafi, tun kafin ta yi zargin wani abu. Ai yanzu zargi ya ƙare domin kuwa ta shiga ƙungiya. Dole ne ta sha jini, dole ne kuma ta yi mugunta. Domin mun riga mun sauya mata ruhi ya zama baƙi ƙirin. To ni zan tafi, zan je mu ƙarasa in kai ta gida. Ku kuma sai ku kammala sauran aikin. Kar ki damu, yau da daddare za mu aika mata da saƙon abin da muke so. Domin dole ta ƙaddamar mana da wani abun tunda sabuwa ce a cikin ƙungiya. Muna buƙatar wani abu daga gare ta Kuma ɗanta kuwa ai ba zai samu lafiya ba har sai ya kashe mahaifinsa. Ai ni Bala, wallahi tun da ya jaza min, na rasa abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwata. Ba zan taɓa barin shi ya zauna cikin salama ba. Bello ya faɗa tare da murtuke fuska kamar ba shi ne yake dariya ba. Malamin shi ma haɗe rai yayi ya ce, ai tun da rayuwarka ta shiga damuwa, tawa ma ta shiga damuwa saboda kai, kuma duk saboda Bala, lallai shi ma rayuwarsa dab take da cakuɗewa, domin gidansa ya riga da ya gama hargitsewa. Abin da baya so kenan kuma ya faru. Na farko ɗansa, na biyu matarsa, uwar gidansa. Dukansu dariya suka sheƙe da ita. Hajiya Lubabatu ta ce, kai dai Halliru ba a iya maka wallahi, wai malam. Sai dai malum malum, amma wallahi kana cutar mutane da rigan malamai. Kin ga, ki wuce ki je ki maida ta gida tun kafin ma a yi zargin wani abu. Fita tai tana musu murmushi, a ranta tana tunanin wannan cin amana har ina. Ƙawarta ce, ta yarda da ita, amma ta ci amanarta, ta jefa rayuwarta cikin hatsari. Duk da cewa dama dalilin zaman su kusa da su, Bello ne ya tsara komai. Hajiya Lubabatu ba kowa bace ba illa matar Halliru, wanda yake abokin Bello ne, kuma duk yawanci ra'ayinsu ɗaya. Amma har zuwa wannan lokacin Bala bai taɓa ganin Halliru ba, kasancewar baya zama a unguwar, sai dai in tana son shi ko tana buƙatar magana da shi ta tafi inda yake. Baya cika zuwa Goron Dutse ba saboda kar su haɗu da Bala. Bayan ta fito ta same ta a zaune, ta dafe kanta da dukkan hannayenta, tana kalmar shahada domin wani irin ciwo yake mata sosai, ta rasa gane kan gadon kanta. Kama ta tai, sannan suka ɗauki hanya, suka nemi mai mashin kamar yadda suka zo suka koma. Har cikin gida ta kai ta, lokacin babu kowa a falo. Kai tsaye ɗakinta ta nufa da ita, ta ce ki kwanta ki huta. Tana fitowa da niyan fita suka yi karo da Umar Faruk ya shigo gidan da carbi a hannunsa. Dama sallar la'asar ce ya je ya yi ta a masallaci. Bayan an idar ya gama azkarin shi ya dawo. Gaishe ta yi sannan ya ce, Hajiya, wajen wa kika zo? Amni ƙawar Khadija ce ta faɗa tare da bin gefensa ta wuce. Yana kallon bayanta samsam bai yarda da ita ba. Kwata-kwata matar bata kwanta mai a rai ba. Taɓe baki yayi sannan ya shiga gidan. Kai tsaye ko ya nufi ɗakin mahaifiyarsa. Ya same ta tana zaune, ta rabka uban tagumi. Nan ya shiga rarrashinta da mata kalamai masu daɗi. Bayan kwana biyu Khadija duk ta rikice, ta rasa menene yake damunta. Tana yawan yin mafarkai barkatai marasa daɗi. Sannan wani al'amari kuma, idan ta ga mutum takan iya gano har hanjinsa. Me hakan yake nufi? Ba dai mayya na jefa kaina, ba dai mayya na zama ba. To in ba haka ba, ya aka yi nake ganin ruhin mutum da kurwarsa, da kuma duk abin da ke yawo a cikin jikinsa? Sannan in ji ina sha'awar cin naman mutum. Na shiga uku ne Khadija, wace irin rayuwa na jefa kaina a ciki ba tare da na sani ba? Kuka ta saka da shi tana nadama, me yasa ta yi haka? Me yasa ta amince? Me yasa bata tambaya ba wace ƙungiya ce? Khadija bata ɗauke da mamaki ba sai da daddare ta kwanta. Tana tunanin zuci ko addu'a ba ta yi ba. Ai kuwa ta yi wani mafarki da ya ruɗa ta, wanda gaskiya ne ba mafarki ba ne ba, ruhinta ne ya tashi ya je can. Dukansu suna durƙushe ne, sannan tsakiyarsu akwai wani ƙaton halitta wanda na faɗa muku a baya. Yana da jela, murgujeje ne, sannan gemunsa har ja ke da ƙasa, gashi fari tas. Idanunsa manya ne, sannan babu ɗigon fari, baƙaƙe ne wuluk. Kamanninsa ba su da kyau, kai daga gani ka san ba bil'adama ba ne ba. Yana zaune a kan wata kujera ta ƙarfe babba, su kuma sauran duk sun zagaye shi, suna sanye da jajayen kaya. Sannan cikin baya da umarni yake cewa, ina wannan baƙuwar shigowar? Muna so a ƙaddamar mana da ita domin mu san wace ce ita, sauran ƙungiya su san ta. Ba tare da ɓata lokaci ba Bello ya taso, tsoho da shi, ya janyo Khadija wacce take durƙushe, ajiye ta yi a tsakiyar mutanen da kuma gaban wannan. Ita kuma sai karkarwa take yi domin a tunaninta mafarki take yi. Kallon ta yi sannan ya nuna ta da ɗan yatsa.
Wani irin baƙin hayaƙi ne ya fito daga yatsansa ya fara shiga kanta. Nan da nan ta fara ihu tana birgima a ƙasa. Sannan daga baya kuma ya daina. Tashi! Sai ta tashi kamar an ba ta umarni. Muna so ki sadaukarwa da ƙungiya jariri sabuwar haihuwa. A matsayinki ta sabuwar shigowa ƙungiya. Ba dai ɗanki kike so ki nema wa magani ba? To ta wannan hanyar ce ɗanki zai samu lafiya. Khadija, wacce a yanzu ta sauya siffa, ta ce, na amince, amma a ina zan samu jariri? Karab Hajiya Lubabatu, wacce ta sauya kama ita ma, ta ce, kin manta matar yayanki tana da tsohon ciki? Yau za ta haihu, ki tabbatar da kin ɗauko jaririn nan. Idan kuma ba haka ba, rayuwar ɗanki tana cikin hatsari, ba zai taɓa samun lafiya ba har abada. To, zan yi hakan. Dukansu dariya suka sheƙe da ita sannan wannan ƙaton aljani ya ce, taro ya watse. Saura taron gobe za a yi walima. Amma kafin a tashi kai Bello, ina son yara guda 5 waɗanda ba su balaga ba, domin da jininsu ne za a yi duk abin da kake so. An gaishe ka, an gaishe ka, mun gode, godiya muke yi. Firgit ta tashi daga wannan matsiyacin baccin da take yi a cewarta. Gumi ne gaba ɗaya duk ya jiƙa ta. Kalle-kalle ta fara yi sai ta ganta a ɗaki. Shiru tai tana tunanin duk abin da ya faru a mafarkin. Shi na tsinci kaina ni Khadija na shiga uku. Jiti an raɗa mata a kunne. Barce ki ba mafarki ba ne ba. Idan kina son kwanciyar hankalin ɗanki, saukar da yaron da bai zo duniya ba. Da ku sadaukar da rayuwanku gaba ɗaya. Waige-waige ta fara yi take fitowa. Sai ta kalla wani baƙin hayaƙi, shi ba mutum ba. Tsoro ne ya kama ta, sannan ta kai mai da tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai kuma gobe insha Allah. Kada ku manta da subscribe, like group ɗinku. Na gode.
Ba makawa, babu sauran nutsuwa, dole sai.